Hello, salamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi bayani ne a game da customizations na trading platform. Jiya mun yi registration na game da yadda za mu yi register da broker, har muka je muka buɗe demo account. So muna ƙoƙarin launching ɗin trading platform ɗin ne sai a lokaci yayi. So yau insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. So yanzu bayan mun riga mun yi installing ɗin trading applications ɗinmu, za mu yi ƙoƙarin launching ɗinsa. Ina ganin shi ne wannan. Ok, ina ganin shi ne wannan. So za mu yi ƙoƙarin launching ɗinsa. Yanzu ga shi nan na zo kansa, ga shi ga icon ɗin, kuma na yi double clicking ɗinsa. Yana ƙoƙarin buɗewa. Yau ga shi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So ku kula da nan wajen, za ku ga no connection. Idan har internet ɗin ya wadata ya hau, watan za ku ga ya yi connecting, zai dinga nuna in kilobytes. Yau kun gani ya fara 0/0 kilobytes. So depending, idan da za ku lura, kun ga network ɗin na yau ba ƙarfi, bai da strength sosai. To shiyasa abin yake ɗan ɗaukan lokaci. So kafin network ya hau, bari mu yi amfani da wannan daman mu yi bayani duka component na kan wannan trading platform ɗinmu. Kamar yadda za ku gani a nan, wannan logo ne na broker ɗinmu. Sai yauwa kun ga yana ƙoƙarin hawa kuma ya ɗan wani sauti. So a yayin da ya hau, za ka ga account ɗinmu, watan trade ɗinmu nan ya bayyana da kuma kuɗin mu da yake available a cikin account ɗinmu, which is $1,000 currently. So a nan wajen za ku lura, sannan wannan menu bar ne, sannan kuma akwai standard toolbar, su ne waɗannan. So za ku iya kuma sarrafa su yadda kuke buƙata. Za ku iya sarrafa su yadda kuke buƙata. Me nake nufi da cewa za ku iya sarrafa su yadda kuke buƙata shine, misali kun ga nan wajen is an empty, kuma wannan wajen ya zo ƙasa, za ka iya zuwa ka ɗan kama nan, sai ka ɗauke shi, sai ka kawo shi nan, ka daɗa customizing ɗinsa yadda ya kamata. Sai ka ɗauko wannan shi ma ka ɗauko, saboda muna so mu ga a fuskan trading platform ɗinmu a wadace. Yau kun gan shi? To amma akwai wa'ƴansu waɗanda suka ɗan shiga ƙarƙashin nan. So akwai wa'ƴansu kuma commands a nan da ba za mu dinga yawan amfani da su ba. So in kana so ka cire, kaga kaman wannan ba mu buƙatar, sai ka zo kai ka yi right click, sai ka zo customize. To idan ya buɗe customize, duk waɗanda baka buƙata, in ka danna kai sai ka danna remove, zai cire. Kun ga kaman wannan yanzu muna kan auto trading, sai mu danna, kun ga ya remove. Ba ma buƙatan wannan ma, shi ma sai mu danna, shi ma wannan ba ma buƙatar sa, mu cire, shi ma haka ba ma buƙatar sa. So sai strategy tester, shi ma ba ma buƙatar sa, mu iya cirewa. So kaga lokacin da kake cirewa, kaga suna ta dawowa, suna ta dawowa baya. So wannan shine, kaga mun arranging ɗinsu yadda ya kamata. So wannan shine. To a nan site ɗin ana kiran suna Market Watch. Za ka iya ɗan kama shi ka ja shi, Don ka gan shi da kyau. Kamar misali, wannan na farko shine market watch, ga icons ɗinsa wanda idan ka danna za ga ya rufe. Kun ga ya rufe. Wannan shi kuma ga nasa nan, idan ka danna shi ma zai rufe. Kaga ya bar mu da chart kenan. So idan kana so ka dawo da a market watch ɗinka, in ka zo ka danna, kaga zai dawo. So amfanin wannan shine, kun ga yanzu currently muna Euro USD 4 hours, US CHF 4 hours, pounds US dollar da US dollar Japanese yen. To misali muna so mu ƙara Canadian US Canadian dollar. Idan ka zo nan kawai sai ka danna kai, sai ka yi right click a jikin keyboard ɗinka, sai ka ce chart window. So za ka gan shi yana ƙoƙarin, kaga ya buɗe tare da chart ɗinsa. So wannan shine amfanin nan. Kowanne zaka iya za ka yi navigating. Misali, in ma baka ga wa'yansu ba, zaka iya zuwa ka yi right click. In kai right click, zaka zo ka ce show all instruments, to duk za su bayyana a nan wajen. Idan kuma hiding ne, idan ka shiga ciki, in ka ce hide, zai iya hiding ɗinsu gaba ɗaya da dai sauransu. So take your time dai ku ɗan bibiyi wa'annan ragowan, duk za ku gani. Amma most importantly, wa'anda na ɗan nuna mana su ne aka fi yawan amfani da su. So nan shine ainihin kasuwar tamu, dandamalin kasuwar mu. Wannan watan yadda take up and down ɗin nan shine uwa uba kasuwar tamu. To duk lokacin da ka buɗe trading platform, initially abin da zai bayyana kenan. To kai kuma kai ne zaka zo kai customizing ɗinsa based on yadda kake buƙata. Misali, idan ka kalli nan, na gama mana bayanin nan, wa'annan za mu dinga amfani da su ɗaya bayan ɗaya a hankali, za mu gane me amfanin su. Za mu gane me amfanin su ɗaya bayan ɗaya. A nan site ɗin, idan kuka lura, za ku ga nambobi ne kamar 1.13 a 31 250 har zuwa 1.32495. To wannan shine yake nuna mana hawa da saukan farashi. Idan farashi a yanda yake yanzu, wannan farin abun nan a waje, to idan yayi sama ya nuna cewa farashi yana tashi. Farashin me wannan instrument ɗin da muke kai, currency pair ɗin, ya nuna cewa dala tana tashi, Canadian dollar kuma na karyewa. So idan kuma kasuwar ƙasa take, kamar in this scenario, to wannan yana nuna cewa dala karyewa take, Canadian dollar kuma a daraja take a kasuwa. To abin da ke faruwa kenan. Wannan shine just like visualization na kasuwa. Shine yake nuna mana meye matsayin farashi idan kana trading ɗin US dollar Canadian dollar. Idan kuma US dollar Japanese yen ne, gashi shi ma za ga idan farashi yana ƙasa ya nuna cewa Japanese yen ne ke yin ƙarfi, a US dollar kuma na karyewa. To yanzu za mu je mu yi customizing ɗin trading platform ɗinmu. So bari mu rufe wannan saboda mu ga komi ɓaro-ɓaro. So idan muna so mu yi customizing ɗin trading platform ɗinmu, za mu iya zuwa nan mu danna two sai mu zo option. No, I'm sorry. Za mu je chart, yawwa, chart za mu je, sai mu je mu danna property. To zai kawo mana wannan window. Ko kuma in short, za ka iya right clicking a jikin chart ɗinka, sai ka zo properties, zai buɗo maka nan. So yanzu abin da muke so mu yi customizing a nan shine muna buƙatan trading a wannan, ya yake da suna, background ɗin ya kasance white. To sai ka zo nan, sai ka danna, sai ka nemo white. Ka gani? To kaga a nan ya zama white. Sannan muna buƙatan gray line ɗin nan, no, a gray line ɗin shi ma za ka iya canza shi ya koma like white ɗin, saboda ba ma son mu dinga ganin shi. To kaga ya gaba ɗaya koma a fari. Sai up candle, candle da za su dinga zuwa sama. Candle, misali in na ce candle, ana nufin candlesticks. Idan farashi yana sama, muna buƙatar ya kasance wannan kalar. Idan farashi yana yin ƙasa, muna so ya kasance wannan kalar ja kenan. Idan kuma bull candle, watan candle da take nuna zuwa sama, muna buƙatar ta ita kuma ta nuna mana shi ma lime color. So bear candle, candle da take yin ƙasa, so muna buƙatar ta nuna mana red. So kun ga idan muka gama wannan, sai mu danna okay, kafin nan akwai forehead. Me forehead?
Farasussukan nan da suke nan wajen, kaga a nan wajen babu su. To sai mu zo mu canza shi, a madadin white sai kuma black. Kun ga sun bayyana a nan, sai mu danna OK. To kun ga mun canja chart ɗin mu ya koma fari sal. Za mu iya canza shi ya koma baƙi, za mu iya canza duk kalar da kake buƙata. So wannan indicator ɗin a yanzu ba ma buƙatar sa, muna so mu koyi abin da kanmu ne without the aid of indicator. So yanzu za mu iya amfani da wannan zoom mu rage girmansa, ko wannan kuma zoom in mu ƙara girmansa. So bari mu yi amfani da wannan mu ga yadda. Sannan kun ga kasuwar yanzu ta ƙure, tana nan wuraren. So muna so mu dawo da shi baya. Ga wannan, muka danna wannan, kaga za ta dawo mana da kasuwar baya. Ba wai ta dawo mana da kasuwar baya, chart ɗin namu ne. In ta ƙure haka, za mu iya amfani da wannan mu dawo da ita ko mu koma da ita da sauransu. So wannan shine a taƙaice yadda ake customizing ɗin chart. Za mu iya canza shi to any dimension. Idan na so zan iya mai da wannan ɗin ya koma black. Misali, ga wanda idanunsa zai iya affecting idonsa, zai iya mai da shi black. Sai mu ce black, sai mu komo nan sai mu ce white. No, forehead white. Yawwa. So nan ba grid line kuma za mu iya mai da shi black. To kun ga mun mai da shi black. So whichever you want, za ka iya sarrafa shi zuwa yadda kake buƙata. So ko kuma akwai template da za ka iya zuwa kai amfani da shi. Za ka iya zuwa in kai right click, sai ka zo nan ka ce eh, misali ina buƙatan wani template. In akwai template ɗin a nan, kana dannawa zai yi ɗauki wannan abun nan features ɗin. Misali, bari mu danna wannan, kun gani? Kun ga duk aikin da muka yi, kun ga ya koma wannan pattern. So za ka iya caccanzawa depending ga yadda kake buƙata. Idan ma za ka iya yin template naka, duk lokacin da zo ba sai ka sake maimaita su ba. So wannan shi ne. So amma bari mu koma baya mu sake mai da shi inda muka yi ɗazu, white. Wannan karan zan yi da sauri saboda na ga kowa ya ɗan fahimci abin da nake nufi. So line down, down should be red, then bull should be lime, then bear should be red. In ce okay. Yawwa, to shikenan. So wayannan indicator ɗin zan iya zuwa duk in cire su. Idan na zo na yi right click, zan iya cire grid line first. So wannan separator ɗin, idan na zo kan kwamfuta zan iya danna Control Y, zai cire mana period separator. Sai wayannan indicator, in na zo na danna right click, zan je indicator list. So ga su nan, zan iya zuwa nan duk in ciccire su. Misali, duk wani indicator da yake kan trading platform ɗinka, in kana so ka cire shi, za ka iya zuwa ta wannan sigar ka ciccire su. Wannan ba don komai ba saboda mun yi amfani da wani template ne, a shi yasa muke ganin su haka. To duk za mu iya cire su gaba ɗaya, mu bar shi empty. Yawwa, to kana zuwa ka ga ya koma empty haka. So bayan mun gama da wannan ne, za mu iya zuwa mu yi saving ɗin wannan as template. Sai mu zo mu yi right click, sai mu zo mu ce template, sai mu ce save. To idan muka yi saving ɗinsa a nan, ga dialog box ɗin yana ƙoƙarin buɗe, sai mu zo mu saving ɗinsa as default. Me yasa na yi saving ɗinsa as default? Saboda ina son duk lokacin da na buɗe chart ya yi inheriting ɗin waɗannan characteristics ɗin. Ko kuma idan na zo nan, kun ga a madadin in koma in je in ta caccanzawa, kawai sai in right click, sai in zo kan template, sai in ce default. Kun ga ya maida min shi ma wancan feature, ya inheriting ɗin wancan feature ɗin. Wannan ma haka. Misali, na zo sai in zo in ce default, zai maida min da shi haka. Nan ma idan na zo zan zo in kun ga wahalhalun nan da zan koma baya in je in ta yi, na riga na gama shi tunda na yi designing ɗin template for myself. So wannan shi ne. So kun ga gaba ɗaya na yi musu. So zan iya zuwa in arranging ɗinsu based on yadda muka yi bayanin su as majors da waye.
So akwai waɗansu currency pair da ya kamata in shigo da su, kamar su Aussie US dollar da New Zealand US dollar, babu su a nan idan da za ku lura. Duk babu su. To sai in zo in danna nan, idan na ɗan latsa nan, kun ga zai buɗo min wannan market watch. Sai in nemi Australian US dollar, kun gan shi nan, sai in right click. Idan na yi right click, sai in ce chart window. To zai buɗo min kuma da wannan zai inheriting ɗin feature ɗin. Kun gani, ya yi inheriting ɗin feature ɗin. So zan iya ɗauko shi. Idan misali kana so ka canza arrangement ɗin, kaga iyakacin ka kama ka yi dragging, in ka kawo nan sai ka sake shi kenan. So ina neman New Zealand US dollar, sai in je can, an arranging ɗinsa alphabetically ne. So ga shi nan, sai in yi right click, sai in danna chart window. To shi ma ga shi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Yana ƙoƙarin, yawwa, kun ga ya buɗe. To zan iya ɗaukar sa sai in zo in saka a nan. Wannan shine like how yadda nake ni normally nake arranging ɗinsa based on priority da sauransu. So koma menene, misali idan kana buƙatar kai waƴannan commodities, ka gan su, su ma za ka iya shigo da su kamar su gold, ka ga gold. So in ka zo za ka iya right click, sai ka nuna abin chart window. To shi ma zai ɗauko data ɗinsa. Idan ka gama, ko ka danna nan ko kuma ka danna wannan a wannan cross ɗin, duk abin da ka yi yayi.
Gaba ɗaya bai ba.
Ba.